Akan gadon asibiti?
41.
To an samu aiki?
Eh, tun shekaran jiya an kasa za a aikin, kan ba abubuwan aikin yasa ba a yi ba, ba kuɗin.
Kwana 40 da wani abu da kai a asibitin, akwai wani abu da an ka yi?
Ai kwanakin baya an yi aiki saboda naman wurin ya lalace an ka ebe shi. Yanzu kuma ana so za a yi dashe, za a yi gaciya a ƙara ma ga ƙafat. Amma saboda ba kuɗin aiki tun shekaran jiya an sa kuɗin, an sa aiki, babu kuɗin aikin ba a yi ba.
Shi an 13 wanga.
Duk sauran duk an masu aure?
Eh, kuma duk mata yanzu biyu ɗaya nake saura a gabana. Sai kuma ɗan ƙarami gashi nan.
Shi babban namiji ɗan ɗanka kenan?
Shi an namiji. Su 13 gara.
Duk ka aurar da sauran?
Insha Allah.
To kuma shi ga ya?
Shi kuma ga shi yadda Allah ya da shi. Rashin lafiya ta ciwon daji. A gani da gashi na mutum kwanan shi 40 ba 41.
Masu kallon mu, hakika labarin wannan yaro labari ne mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata a ce al'ummar mu sun shigo domin taimaka masa. Duka duka shekarun shi 20 a duniya. Mahaifin shi ya haihi kusan 13, amma dukkaninsu mata ne. Kuma tun yana da ƙuruciya ta mahaifin nasa sana'ar gadi ce kai da turawa a nan jihar Zamfara, wanda yanzu kimanin shekaru kusan 10 na abu da batura da suka ma aiki sun kaba Zamfara, wanda hakan ya sa kuma bai da aikin yi. Dole sai idan ɗan aikin ƙarfi ya samu a je a yi, wanda an waye gari ƙarhin da ya ƙare ƙaf. Wanda shi ne babba, shi ne gidansu ake tunƙaho da shi, ana tunanin zai tarbi a mahaifi ne domin ya ci gaba da kula da shi da mahaifiya ta yi. Allah ya jarabce shi da matsala ta ciwon daji wanda an kawo shi wannan asibiti yau kimanin kwana 40 ba ɗaya kenan suna kwanci akan wannan gadon asibiti. An masa aiki, yanzu an kai gaba ƙarshe inda za a ɗeba naman cinya ta guda a sa ga cinya guda domin ya tashi ya ci gaba da tafiya kamar kowa. Amma sai dai abin da an ka sa wannan aiki, iyaye ne ba su da halin da za su biya waɗannan kuɗaɗe. A kuɗin da za mu yi wannan aiki ba kuɗi ba ne masu masiha yawa kamar ƙila za a ce aka yi masu, domin dududu za a mai wannan aiki ne a kuɗi naira 133,000, amma babu halin abin. Wanda hakan ya sa tun shekaran jiya kamata mai aiki ba a samu mai shi ba, yana ci gaba da kwana yana zura ma sarauta Allah ido. Wanda hakan ya sa sun ka zo ofishin mu sun ka koka mana halin nan sai ke ciki. Mun ka zo mun ka tabbatar da abin, mun ka ɗauki labari ne ya zo min mu tura muku ku gani da kun ka saba taimako al'umma, wannan bawan Allah shi ma ku taimake shi. Ga dukkan wanda ke son taimaki wannan bawan Allah zai iya zuwa wannan asibiti da ke mai suna Yariman Bakura Specialist da ke nan cikin garin Gusau a jihar Zamfara, a sashen pediatric ward ko kuma sashen kula da masu lalurar jinya ta kariya da sauransu. Yana a gado mai lamba ta 11 a ɓangaren maza. Don haka wanda zai taimake shi zai zuwa nan kai tsaye taimake shi kila ba tare da mun sani ba. Ga wanda ke neman ƙarin bayani zai iya kiran namba waya kamar haka: 08069807496. Haka zalika mun sani cewa da dama mukan aza bidiyon al'umma ko mu aza akawun namba tamu wadda muke tara ma al'ummar da mun ka aza masu neman taimako, wanda akan tallafa wasu naira 50, wasu 100, wasu naira 50. Ga duk halin da hake da shi zaka iya tallafa ma wannan bawan Allah domin ceton rayuwa ta yi. Ga wanda ke so ya taimaki wannan bawan Allah zai iya turo tallafi ne a asusun ajiya na bankin mu na FCMB wanda mai suna Mai Biredi a Media Consult a nambobi kamar haka: 6754751011. Sunan da ke ɗauke da wannan account number shine Mai Biredi Media Consult, bankin FCMB ne. Ga wanda zai taimaka wannan bawan Allah zai iya taimaka mai ta wannan asusun ajiyar banki domin a samu a haɗa kuɗin da za a mai aiki domin ya tashi ci gaba da taimakon iyaye ne da kuma ƙane ne ƙwara guda. Allah ba mu ikon taimaka mai. Kowa yana da rawar da zai iya bayarwa domin taimakon na bawan Allah. Waya Allah ta tallafa da duk abin da kake da ita, ko kuma ɗaukar nauyin aikin, ko kuma ta hanyar tura wannan bidiyo ga wani bawan Allah ko wasu bawan Allah da suke da hali domin su masu tallafa mashi ko kuma yi masa addu'a. Allah ba mu ikon taimaka mashi. Ga cikakken zanta da muke da shi da mahaifinsa da kuma shugaban ƙungiyar Human Rights Defenders da ke garin Gusau, jihar Zamfara. Allah ba mu ikon taimaka musu.
Me a cikakken sunanka?
Munzali Suleiman.
Shekarunka nawa?
20.
Ga ka a kan gadon asibiti, me ya kawo ka kan gadon asibiti?
Rashin lahiya.
Wace rashin lahiya?
Ta ciwon daji.
An samu ma yau kwanan ka nawa kan gadon asibiti?
41.
To an samu aiki?
Eh, tun shekaran jiya an kasa za a aikin, kan ba abubuwan aikin yasa ba a yi ba, ba kuɗin.
Kwana 40 da wani abu da kai a asibitin, akwai wani abu da an ka yi?
Ai, kwanakin baya an yi aiki saboda naman wurin ya lalace an ka ebe shi. Yanzu kuma ana so za a yi dashe, za a yi bagaci a ƙara maka ƙafat. Amma saboda ba kuɗin aiki tun shekaran jiya an sa kuɗin an sa aiki, babu kuɗin aikin ba a yi ba.
Nawa an ka ce za a ma aiki?
134,000.
An ka ce za a ma aikin. Ai ya kaka ji yanzu a ƙafarka?
Ƙafar a ta nan dai ba ta iya kwan iya komi da ita.
To ina mahaifinka yake?
Ga nan zanne kusa gare.
Shi babu kuɗin da za a ma aikin ne ko ya?
Bai da halinsu.
Sana'in me ya kai?
Gadi ne ya kai can baya, to an rufe inda ya ka gadi yanzu.
To wani kira za ka yi ga al'umma na ganin duk wanda ya ganga bidiyo ya shigo ya taimake ka don a samu a ma aikin?
Allah kuwa ganga bidiyon ina roƙo da masu hali da Allah a taimaka min a nan aikin ga. Ina so in tashi ni ma yadda kowa ya tashi ga ina yadda kowa ka yi.
Baba, me sunanka?
Suleiman Musa.
Shekarunka nawa?
Shekaru na 50 ba 62.
To ga ka tare da wannan yaro, ya kuke da shi ya?
Ɗan ɗana ne. Kuma shi na 13.
Shi an na 13?
Eh.
Ina sauran suke?
Duk yara ne, duk mata ne, kuma duk an yi saure ba sa nan. Shi an na 13 wanga.
Duk sauran duk an masu aure?
Eh, kuma duk mata ne, yanzu biyu ɗaya nake saura a gabana. Sai kuma ɗan ƙarami gashi nan.
Shi babban namiji ɗan ɗanka kenan?
Eh. Shi an namiji. Su 13 gara.
Duk ka aurar da sauran?
Insha Allah.
To kuma shi ga ya?
Shi kuma ga shi yadda Allah ya da shi. Rashin lafiya ta ciwon daji. A gani da gashi na mutum kwanan shi 40 ba 41.
Ya kun ka ji wajen ɗawainiya da shi na wa'annan kwanaki?
To ya za a yi, ka san in mutum yana zaɓa wani lokacin bai wani abun bai mai abun ga. A kamo na, a kamo na har Allah ubangiji ya sa an kai haka.
To baba, a yanzu wani hali ake ciki a gabat?
Abin da muke so halin aiki, babu halin aiki.
To kai baba, sana'an me ka kai?
Da lokacin da na aiki tare da tura na aiki. Yanzu kuma sun rihe aiki sun koma Italy. Sun koma Italy. Wanda muke tare da shi shekara da shekaru ya koma garin su, ya tashi ya koma garin dama ya rima ya kawo shi, muna tattare da sai rima. To yanzu da sun riga sun tashi, kowa tashi yanzu.
To yanzu wace sana'a ka kai kana dan samun abun da ka ci?
Yanzu abin da yake muna taya ko noma haka na daji ko aikin bulo. To yanzu ko abin ka gashi da ya rihe yanzu, sai guda guda, sai lokaci lokaci yake samun shi. Muna shiga muna dan samarwa abin da za a zo a ci, shi ya je dan samo. To kuma shi ma ga yanda Allah da shi gashi gashi kwanci.
Ganin cewa kusan a shi an garkuwar ka inda yana lahiya lau, wani hali kake ciki na ganin cewa gashi shi bai da lahiya, kuma in an ka ci gaba da haka sai da shi a taimakawa ba a taimakawa ba?
A to ya zan yi, ai ban jin daɗi mai gida, babu daɗi, saboda wani lokacin shi zai je dawo ya samo mu ci hawa ne ƙare gare mu. To kuma ga yanda Allah da shi hali abin da ya sa.
To ganin cewa kuɗin da za a mai aiki ga wasu masu hali masu kuɗi wanda sun hakarta hakara sun hakarya, wani kira za ka yi ga al'umma na duran ya ga bidiyo ya shigo ya taimaka maka da su ko kuma wani abu na ɓangare daga cikinsu, ganin cewa an mai aiki ya tashi kamar kowa?
To ina neman roƙo ga Allah dai, Allah ubangiji ya kawo wanda zai taimaka kin a zo aiki. Shi muke roƙo ga Allah. Tunda dai Allah muka sa gaba.
To Allah sa mu dace.
Allah muka sa gaba.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Dan Sula Mustajan yau. Ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Ga wannan bawan Allah mun zo wuri ne, ya labarin haɗuwan mu da shi ta kasance, kuma ya zaka kira ga al'umma na a shigo domin a taimake shi domin ya rayu kamar kowa?
To, kusan abin da duk ya koro kusu ya faɗa wuta ya yi wuta zahi. Duk abin da ya kai ga dattijo magidanci zai zo ya zauna ya nuna kokon baransa a duniya ga baki ɗai, wannan abu ne mai zahi sosai. Kasancewar dole ce ba ta rasa ɗakin kwana. Wannan yaro nashi dai kusan ya ce ɗaya ne 10 ko mata ɗaya ne 13. Wannan yaro shi kusan na 12 kenan, sai ɗan ƙarami mai bi mashi, duk saura mata ne. Mace rauni gare ta, ko da mace ta yi aure ta je gidan miji, in ba dacewa ta yi da ɗaki ba ta iya taimakon mahaifinta. Ita ma takanta take kwance take ga uban ganin, ita ma agaji taka nema daga uwaye. Wanda yake wani miji ko labulan mace yadda ya dotti ko ya lalace bai iya sai mata balle zanen gado, sai dai a ta koma ga uwaye. Wani ko da tsaka ɗaki ta lalace miji bai iya sai mata ta yi, mafi yawancin mazan mu yanzu. So wannan gaskiya abun neman ɗauki ne da gudunmuwa. Kasance wannan takarda da an ka rubuta ta magani, an rubuta ta kusan sati guda ko sati 2, ana neman kuɗin aiki naira 134,000, kuma abun ya gagara ya ci tura. Bisa ga haka muna neman mutanen duniya da na jihar Zamfara su ba wannan mutane agaji ko kuma ɗauki inda ya kamata a bada ɗauki ko gudunmuwa, saboda suna cikin wani kunci na rayuwa. Don yau in baka da shi, mai baka bai da shi, da kai da ɓarawo kusan shawarar ku guda. Saboda haka iyakanmu mu zo mu ɗauka mu yaɗa mutane, su kuma mutane taimako da gudunmuwa nasu kuma sun saba yi kuma an saba gani. Mun san insha Allah za a ba su wannan gudunmuwa da yadda Allah cikin gaggawa. Kuma mu kanmu a kungiyance, dukkan masu neman ofis namu suna neman mu a ta number 08132494755 ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Gwamnan House a gaban Jari Bola. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.